An gane. To yanzu abin da nake so in yi tambaya dan Allah a nan. Shin yanzu kai a zatonka babu aya sai muka kawo ta. To inda da gaske babu ita, me kake nihi, wani sako kake badawa? Kenan ka a so annabi, tunda ka ce duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi.
Sakon kenan.
Sakonka kenan yanzu a bas son annabi kenan ko?
Gare ku.
In kuma ba haka kake nihi ba, ba za mu yi ma zalunci ba. Zo kai mana bayani me kake nihi don mu gane. Ba za mu zalunce ka mu ce kaza kake nihi ba, amma yi ma duniya bayani a gane, tunda kana nufin ka ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi, to yanzu ya kake so a basan shi? Ko?
Ansa shi kenan.
In a basan shi kaga sai ka kawo mana tsohon da kake so mu so, sai mu ci gaba da son shi kake nihi kenan ko? Wani tsohon ne kenan kake so a ci gaba da so daga cikin tsohin da ke duniya?
To.
In kuma ta tsohuwa ce kake so a so, sai mu ganta wace ce. Eh? Saboda haka wannan saƙon da ke cikin wannan magana guba ce, yan uwa.
Guba ce, Wallahi.
Hattara. Guba ce. Mutum ya zo ya ce maka wai duk Qur'ani, bayan ga aya kwance, ya ce maka wai duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi. Kai yanzu wannan magana ma baka jin kunya yin ta a duniyar musulunci? Ya kamata in mutum zai yi magana ya tauna ta yi. Eh? Alaramma.
Akramakallah.
Bari mu yi gaba, mu ta wurin masu kiran waya.